Assalamu alaikum, barka da zuwa darasi na 49 na jami'ar koyon Corel Draw tare da malamin gida. A darasin da ya gabata mun koyi yadda ake cire background, wato labulen hoto, amma a yau za mu koyi me ake kira dashewa, ma'ana a turance transparency. Saboda haka bari mu nufi fuskar na'ura domin mu ga abin da za mu koya a yau. Idan muka dubi fuskar na'urar tawa, kamar yadda muke iya gani yanzu haka ba komai bisa fuskar, to za mu je mu file domin mu shigo da wata hoto domin mu yi aiki, ko kuma in ce hotuna. To idan muka nufi file ɗinmu, sai mu zo mu sai mu ce mu import, don dama yadda ake shigo da abu kenan. To za ta nuna maka sassa na ita na'urar taka. Idan ka ajiye hoton dama a fuskan desktop, sai ka danna desktop, amma idan kuwa a picture ne ko kuma duk wani dai inda ka ajiye, sai ka nufi wajen, sai ka zaɓi hoton naka, sai ka shigo da hoto. To bari in nemi wani hoto. To ga wannan hoton, bari in ɗauko wannan hoton. To idan ka zaɓi hoton, dama za ta nuna maka sunan hoton, shi yasa za ka ga 9, sai ka ce ka import. To in kai haka, dama za ka ga wannan yar guwan ta fito, sai ka danna ka ja, kamar yadda na sha faɗi a darasin da suka gabata cewar da zaran ka ga a girman ya maka daidai, sai ka sake ita jaɓar na'urarka. To kamar da muke iya gani, za mu yi abin da ake kira dashewa kenan a yanzu haka. To idan muka gangaro sashin toolbar namu, za mu tada akwai wata 'yar kwalban gilashi a nan. To idan ka danna, za ka ga cewar kifiyar ɗauka ta to da wata 'yar ƙaramin tumbler, wato a kofin gilashi. Sai ka zo ka, to kana danna dama hoton naka, in dai har hoton a zaɓe take, to za ka tarar da cewa akwai wasu ɗigo biyu biyu a nan wajen. To yanzu idan na danna yanzu, zan fara ganin cewa akwai wata ɗigo guda biyu a nan, gashi nan ɗan ƙarami, amma dai sai ka ɗan lura za ka gane. To bari mu fara aiki da kwalban dashen. Abin da za ka yi shine, da zaran kawai ka danna hoton, ka ja ko sama ko ƙasa dai duk inda ka yi. Yanzu misali in na ajiye a nan gefe, zan tar da cewa nan sashin ya dashe. Idan na matso nan haka, za mu tar da cewa ya ɗan matso. To abin da yake son ja hankali mai koyo a nan shine, yanda ka ga nan wajen ya yi fari, ba wai farar launi ba ne. Abin da ke faruwa shine dashewa ne kawai, amma da shike hoton a bayan hoton fara ce, to za ka ga kaman kawai fari ne ya shigo, amma cuɗanya ne kawai tsakanin hoton da kuma rashin, ko kuma ce shigewar haske, shine muke kira transparency. To yanzu domin mu fahimta, bari in zana a tsiffa mai dungu huɗu ko kuma ɗauko wani hoto na saka a baya. To bari in fara da zana wato tsiffa mai dungu huɗu. Bari in zo nan, sai na ja. Idan na ja, bari in ba da wannan launin. To na ba da wannan launin, yanzu a hotonmu tana baya. To za mu iya right clicking, sai mu ce order, sai mu ce to back page. To ita tsiffa mai dungu huɗu ta koma baya. To bari in janyo a wannan domin ta mamaye hoton kamar da muke iya gani. Bari in cire shinge. To kamar da muke iya gani a nan, za muna da yanci mu ƙara mu rage. Don ko idan na zo na sake, wato dole ka zaɓi hoton tukuna, sai mu ce to ga hoto, sai mu juyo nan wajen. Yanzu idan na juyo nan, za ka ga ƙasa ne za ta dashe. Kai ne za ka zaɓi ta ina ne kake so hoton ta dashe. To idan muka lura, akwai wata kamar makamashi na musamman a nan, aka amfani da ta wajen buɗe a faɗin da kuma rage faɗin, amma wata ran in kai a kuskure, sai ka ga a hannun ya kubce. Idan dai baka iya aiki da ita ba kuma kaga zai zama maka wani abu, za ka iya zuwa kawai nan sashin sai ka cire. In ka danna, to za ka ga ya tafi, zai barka kawai da wayannan ƙafafuwan guda biyu. To wannan shine ake kira linear. To a aikinka za ka yi amfani da linear da kuma radial. Idan kana aiki da linear, wato gefe ɗaya ne na hoton kake so ka yanke. To amma idan ka yi amfani da radial ko conical, to ba wuya kana so ka kewaye, wato gefe-gefen hoton ne su dashe a bar hoton, ko kuma a tsakiya ta dashe ta bar gefe-gefen. Bari mu yi ka ga abin da zai faru. To idan ka zo ka nan sashin, za ka ga cewar ga dama muna nan a linear ne. To kana danna radial, za ka tarar da cewar a tsakiya, kamar da muke iya gani, akwai dashewa a nan, tunda har muna iya ganin launin ita wannan siffa mai dungu huɗu.
Sai mu kuma a ɗauko nan, sai mu ɗan jera. To, ga abin da nake so mu fahimta sosai sosai a nan. Idan kuwa na ɗauko launi daga nan baƙa, na zo ni sai na ajiye a tsakiya nan, to za mu da cewa yanayin dashewan ya ƙaru. Bari mu matso kusa domin mu fahimci me nake yi dalla-dalla. Kamar da muka yi a interactive fill tool, in kana so ka ta ƙara, za ka iya ƙara launuka da dama domin ka tantance ina ne zai kasance da a dashewa, ina ne kuma za a iya gani. Bari mu yi domin ka ci gaba da gane abin da nake, don kuwa ina so ne ka fahimta, ka ƙware. To, idan na sake ɗauko wannan launin sai na kawo nan, mu lura da cewa za mu tarar da cewa akwai abin da ke towa tare da wannan launin. A nan tana cewa ba zai yiwu ba, shine wannan alaman. To, amma kana zuwa daidai kan layin da ka ga alaman ƙari, to kana sakewa, to za ka ga cewar a wannan dashewan ya ƙaru ta tsakiya. Idan na matso nan, ya danganci yanayin yadda nake a jera a yanayin dashen kenan. To, amma har yanzu dai kaga nan sashen yana nan ana iya gani. To, ta yaya za mu magance haka? Abin da za mu yi shine yanzu za mu juyi za mu yi, wato za mu yi da dama da hagu, wato waɗanda suke nan baƙaƙe za mu mai da su farare, waɗanda suke nan farare su dawo baƙaƙe. To, yanzu kamar yadda wannan take, bari in ɗauko launin nan, wato fara, sai in zo in ajiye a tsakiya. Za mu tada ciwon kaga nan a yanayin dashewan babu ita. Sai in sake ɗauko fara, sai in zo in ajiye a tsakiya. Kaga ya daɗa buɗuwa. To, bari in sake ɗaukowa, sai in ajiye a nan. To, za mu tarar da cewa kamar to ai ba abin da muka yi a nan, don kuwa a nan mun nuna alamar cewa ba ma son duk inda wannan shafin take ta dashe. To, yanzu muna so ne nan gefen ya dashe, sai mu ɗauko baƙi, sai mu ɗora a nan. To, za mu tarar da cewa ko ina yanzu da ya shafi wannan layin a dashe take. To, bugu da ƙari, idan muka lura sosai, za mu tarar da cewa akwai wata yanka a nan, kuma muna iya ganin sauran bayan hoton, wanda za ka iya ganin mutane da suke cikin hoton. Ta yaya za mu ɗebe? To, a nan ne ma'aunin a ɗebe hoto, ko kuma ce dashe hoto, zai sako kai. Don ko idan ka zaɓi wannan kwalin wanda za ga baƙa, a nan gefen za ka ga 85, sannan a nan ma za ka ga 85. To, sai ka danna, sai ka ja zuwa 100. To, za mu ga zai tafi da komai da komai, sai ya bar maka hoton kawai. To, duk da cike mun ɗauko a wannan tsifa mai dungu huɗu, bari in cire domin ɗauko wata hoto da nake so in sa a wannan malamin a kai. To, yanzu abin da zan shine bari in je ni file, in sake shigowa da wata hoto. Bari in ɗauko hoton birni, sai na ɗaura a nan. Bari in ƙara. To, a bai zama bakun abu ba, tunda dai yanzu a hoton namu a ta toshe, sai mu yi right click, sai mu ce order, sai mu ce back of page. To, za ta koma bayar a ita shafin. To, kamar da muke iya gani, za mu iya ga hoton malamin, kaga ya ba da dashiya mai kyau. Sai dai akwai abin da yake so in ja hankalinmu. Idan muka lura, za mu tada cewa hoton namu ta fito waje har nan. Shine kaga alaman wannan digo-digon. Ta ya za ka magance shi? Shi yasa nake so ka san da cewa muddin ka fara aiki da bitmap, to kai da shape tool kun zama abokai. Saboda haka za mu yi amfani da shape tool domin mu ɗan ciccire wannan, saboda in ka ɗauko wani abu ka zo ka saka bisa kan hoton, kana so ka zaɓi ko rubutu, sai ka je ka zaɓi ita wannan hoton, saboda faɗin tata ta ƙaru, kuma ba ka iya ganin sauran saboda mun dashe girman hoton. To, a gurguje sai mu zo mu nan, sai mu za ka iya ganin akwai wannan gwiwa ɗaya, biyu, uku, huɗu. To, sai ka shinge su biyu haka, sai ka janyo. To, in ka zo ja, sai ka yi a hankali, kada ka shigo sashin da muka yi dashe, don baka ba za ka tar da cewa ya fere, ka gani? To, sai ka mai da abin baya don kar a samu matsala. To, sai ka zo ka bari mu ɗan daɗa ƙarawa. Yawwa, nan kuma sai ka sake shinge guda biyu na ƙasa, sai ka kai sama, sai ka shinge wannan guda biyu, shi ma sai ka ɗan matsar da shi.
Sai ka shinge nan, sai ka ɗan gangaro da shi ƙasa. To, abin da muke a nan shine, kaga yanzu idan muka zaɓi hoton, zamu ga dai yana cikin wannan kwalin. To, a gurguje bari mu ɗauko hoton Malam Hezako da muka yanka a darasin da ya gabata. Sai mu ɗauko wannan hoton, sai mu zuba a nan wajen. To, kaga a nan sashin za mu ce za mu yi amfani da linear ne. Kuma kada mu manta, da muka cire hoton a Photoshop, mun ba da sunanta, wato PNG. To, PNG kala biyu ne. Muna da wanda akwai fereren background, duk inda ta tafi za ta tafi bata da background, su ne ake kira PNG. Saboda haka sai mu zaɓi wannan, sai mu ce linear, sai in janyo zuwa ƙasa nan. To, kaga na haɗa cuɗanya tsakanin hoton da kuma background ɗin, kamar tamkar an aje Malam Hezako cikin gajimare. To, ina fatan ka ji daɗin ko kun ji daɗin wannan darasin. Saboda haka mu haɗu a darasi na gaba domin mu ci gaba da koyon Corel Draw. Na gode.